Abin da nake so gaya maka shine ba mu ma san shi ba, kuma mun san turo shi akai, amfani akai da shi saboda a zo a ƙara ɓata mu a wajen mai girma gwamnan jihar Kano. Ina son in gaya maka wani abu. Su wancan tsagin da suka yi amfani da shi wannan yaron suka turo shi, wallahi da za mu fito muku da rubuce-rubuce da abubuwa suna nan mun ajiye da suka yi akan mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma jagora Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, suka faɗa mai maganganu na cin mutunci wanda duk wanda yake cikin Kwankwasiya, kowaye shi, billahi lazi albarkacin Dr. Rabiu Musa Kwankwaso yake ci a siyasa, kowaye shi.
Babu jahili illa da zai zo ya ce mun gwamnati tana da faɗi, faɗin uwarka.
Yadda kai gwamnatinka ba a sa maka komai ba, a shiga cikin gwamnatinka ba, ba a dinga gaya ma ga yadda za ka yi ba, ka dubi girman Allah ka bar gwamna.
Mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabiru Yusuf da mai girma Sanata Rabiu Musa Kwankwaso da mu mutanen su, wallahi ka hatani.
Wallahi da zai karɓi kiran ya tsaya da kafarsa to yayi da
mu da ake cewa dan talaka yake, ba dan talaka yake ba. Idan dan talaka yake, sai ya zura Abba Kabiru Yusuf ido.
Mai girma jagora da zababben gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf bai taɓa ce masa eh haka bar haka a gwamnatin ka ba.
Ta Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba.
Muna da gwamna da mataimaki, amma suka zo ba su da kansila ɗaya suka kayar da mu.
Dangane da abin da babban abin da ya jawo hankali na ya sa muka zo wannan kafa domin gabatar da wani ɗan jawabi da jan hankali dangane da wani yaro da ya zo jiya, wani yaro wai wane ne, Mansur Bala ko daga yaro dai Mansur Bala Sheka, ya ma danganta kansa ba Mansur Bala Sheka wai na gidan Gali Basaf. So alhamdulillahi, dukan abin da ya sa wannan muka ce bari mu zo mu yi wannan magana, saboda mu mostly gaskiyar magana ahalin gidan Honorable Abdullahi Gali Basaf ba mu cika fitowa mai ta hayaniya ba, mai ta surutu dangane da irin dambarwa da irin abubuwa da suke faruwa a shugabancin ƙaramar hukumar Kumbotso, wanda mu mun riga mun sani Honorable Abdullahi Gali Basaf shine zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso wanda ya shiga zaɓe kuma ya ci zaɓe, kuma jami'in kansa ya sanar da shi a matsayin wanda ya ci zaɓe, kuma wanda yake aka ba wa tuta, wanda mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, Balaraban gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, gwamna ɗan albarka, gwamna mai ƙaunar al'ummar jihar Kano, gwamna mai kawo ayyukan da wato a ƙanƙanin lokaci, duk da irin ƙalubale da muka dinga samu na shari'a tsawon watanni, amma mai girma gwamnan jihar Kano irin ayyukan da ya yi sun ciri tuta a jihar Kano. Amma ya ɗauki tuta da hannunsa shi ya ba Honorable Abdullahi Gali Basaf tuta, saboda jam'iyya Honorable Abdullahi Gali Basaf ta sani, shi ta fitar, shi ta tura KANSIEC, shi KANSIEC ta tantance, shi ya shiga zaɓe. So duk wasu abubuwa da mutane, akwai abubuwa da yawa wanda mutane ba su sani ba dangane da irin wannan abin. Sai ka ga mu ba mu cika surutu ba, saboda shi an ce mai nasara baya faɗa. Shi yasa mun san mu ne masu nasara cikin hukuncin Ubangiji, kuma duk abin da muke akan tsari muke yin sa da ilimance da hankali da tunani. So wannan yaro ya shigo yana danganta kansa da gidan Gali Basaf, yana nema ya taɓa muhibba ta mai girma gwamnan jihar Kano. Haɓa haɓa, ta ina za ka taɓa muhibba ta mai girma? Abin da ya yi Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso shine Injiniya Abba Kabir Yusuf. Kuma wannan zababben shugaban karamar hukuma tamu Honorable Abdullahi Gali Basaf mai biyayya ne ga babban jagora Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, haka zalika mai biyayya ne ga Injiniya Abba Kabir Yusuf. Iyayen gidansa ne, su yake bi a siyasa, ba shi da sama da su, a kullum a cikin tafiyar su yake. Babu ta inda zaka ce da yawunsa ko wani wai zai zo ya ci mutunci, ai ba za mu taɓa yadda da wannan zancen ba.
Shi abin da ya yi magana da kuke kalubalantarsa ba haka ba ne ba?
A haba haba haba, ta ina, ta ina? Ai duk ahalin gidan Honorable Abdullahi Gali Basaf ahali ne na tarbiyya da sanin mutuncin manya a siyasance. Dukkaninmu da muke cikin tsarin, shi yasa ka ji kullum ba mu fitowa mai ta haushi a gidan rediyo can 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 yan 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 yan. Mu ne da nasara. Baka da damar da zaka je kai ta wani surutai kai ta waye. Duk abin da muke a tsari muke yin sa, duk abin da ake yi a harkar kafa yaɗa labarai a tsari muke yin sa, ba kawai barkatai muke yi ba.
Amma kuma ya ce daga gidanku ya to.
Shine nake ƙara gaya maka cewa ban ma san shi ba, wallahi ban san shi a gidan ba.
Ya za a mutum ya zo ya faɗi abu kuma ba?
Ina son gaya maka amfani aka yi da shi.
Su waye suka amfani da shi?
Su sun san kansu, saboda duk ta inda aka bi, ta ƙofar da aka bi, an ga babu nasara. An shiga ta can babu nasara, an je ta can babu nasara, ta ko ina babu nasara. So sai aka ce to bara a bullo mana ta wani waje. Kuma mu mun ji daɗi da Allah ya fito mana da wannan abun a haka, saboda mun san cewar za a rina.
Wannan dalili yasa kaga cewar mu ba wani hankalin ba tashi ba, amma yana da kyau mu fito mu baranta kam, saboda ba mu san wannan yaron ba, saboda babu yadda za a yi mu yadda wani ya shigo ya taɓa muhibba ta mai girma gwamnan jihar Kano. Ba za mu ƙyale shi ba, ko ba shi.
Akwai ya ce wai alamu sun nuna cewa Abba zai tsaya da kafarsa.
Ba magana.
Ya ga yanayin da ake shari'ar ta Kumbotso da abubuwan da zaɓen.
Ina tabbatar maka shari'a alhamdulillah, ba abin da za mu ci a ciki sai godiyar Allah. Wallahi ba abin da za mu ci a cikin wannan shari'a sai godiyar Allah. Kuma shari'ar nan mu mun san da suwa muke yi, ai su mun san suwaye suke ta behind all this. So amma mai girma gwamnan jihar Kano dattijo ne, kamilin mutum ne. In kana neman gwamna mai haƙuri da sani ya kamata, gwamna mai ƙaunar al'ummarsa, gwamna mai tattako, yana da dattako malam, dattijo ne, yana da sanin ya kamata. Shi yasa kaga ya koma ya zauna ya nutsi yake dukkan al'ummar jihar Kano na sani. Babu yadda za a yi ka fito ka zo mu yadda wani ya zo ya taɓa muhibbarsa kuma da sunan wai gidan Honorable Abdullahi Gali Basaf. Duk wanda yake gidan nan na san shi, duk wanda yake cikin gidan nan mun san waye shi, mun san daga ina yake. Haka muke, ai family ne. Wato wannan zance da aka zo ake, dole abin da zai bata mana rai shine yaya zaka zo ka taɓa mai girma gwamna da sunan mu? Ai ba zai yiwu ba. Wanda shi ɗa ne na mai girma gwamnan jihar Kano, ɗa ne mai tarbiyya. Malam wannan mai girma zaɓen shugaban ƙaramar hukumar ta Honorable Abdullahi Gali Basaf, mutum mai tarbiyya da hankali da sani ya kamata a siyasance, malam, mutum mara hayaniya, mutum mai biyayya. Wai har wani ya zo da sunansa ya taɓa, ai abin da shine wannan dalilin da yasa, saboda ba za mu taɓa yadda ba. Dole ran sai ɓaci, mu ma dole ran mu ya ɓaci saboda Na?
Yanzu me kuka yanke? Da kuka yanke bayan ganin wancan?
Ai no, ba wani abu muka yanke. Ai ina san abin da nake gaya maka shine ba mu ma san shi ba, kuma mun san turo shi akai, amfani akai da shi saboda a zo a ƙara ɓata mu a wajen mai girma gwamnan jihar Kano. Kuma alhamdulillah sai Allah ya sa shi mai girma gwamnan jihar Kano ai dattijo ne, ya san babu ta yadda za a yi wannan ɗan nasa Honorable Abdullahi Gali Basaf ya zo ya yi magana ko ya zo yana wani abu nan da ɓacin rai. Ina son in gaya maka wani abu. Su wancan tsagin da suka yi amfani da shi wannan yaron suka turo shi, wallahi da za mu fito muku da rubuce-rubuce da abubuwa suna nan mun ajiye da suka yi akan mai girma gwamnan jihar Kano da mai girma jagora Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso, suka faɗa mai maganganu na cin mutunci wanda duk wanda yake cikin Kwankwasiya, kowaye shi, billahi lazi albarkacin Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yake ci a siyasa, kowaye shi. Sun ci masa mutunci, sun faɗi maganganu marasa daɗi wanda babu yadda za a yi yadda a dinga zuwa ana irin wannan rashin tarbiyya. Wannan shi muke yaƙi da shi a ƙaramar hukumar Kumbotso.
To me saƙonka na ƙarshe?
To alhamdulillahi, saƙona na ƙarshe shine mai girma zaɓaɓɓen shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso Honorable Abdullahi Gali Basaf mutum ne mai biyayya ga tsarin Kwankwasiya, usul shugaba ne na Kwankwasiya Reports na ƙasa, ba wai na jihar Kano ba ko ka ce ƙasa gaba ɗaya. Yanzu in ya kira sai an amsa Kwankwasiya duk Najeriya. Ka san ƙwararre ne, ya san aikinsa, kuma mai biyayya ne ga wannan tsari na Kwankwasiya. Injiniya Dr. Musa Kwankwaso uba ne da Injiniya Abba Kabir Yusuf uba ne a gare shi, kuma yana biyayya gare su. Dukkaninmu gaba ɗaya ahalin gidansa muna biyayya tare da su. Kuma sannan mun san cewar insha Allah ita wannan shari'a ta ma riga ta zo ƙarshe, nasara ta mu ce cikin hukuncin Ubangiji, kuma za ta tabbata. Za mu zo mu tabbatar da ayyuka na alkhairi a faɗin ƙaramar hukumar Kumbotso da ayyuka na jin daɗi wanda za mu taimaki al'ummarmu, mu fito da Kumbotso daga cikin halin da take ciki na koma baya a harkar gudanar da mulki a ƙaramar hukumar Kumbotso.